نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال حدثنا الشيخ الإمام الحسين بن مسعود قال حدثنا الشيخ الإمام الحسين بن مسعود رضي الله عنه رحمه الله قال أخبرنا أحمد بن عبيد الله الصالحي قال أخبرنا أبو الحسن علي بن محمد بن عبد الله بن بشران، أليس كذلك؟ قال حدثنا إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا ابن محمد الطاهري قال أخبرنا جدي أبو سالم عبد الصمد بن عبد الرحمن البزاز قال أخبرنا أبو بكر محمد بن زكريا بن عذافري قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم بن عباد الدبري قال حدثنا عبد الرزاق ابن همام قال أخبرنا معمر عن أبي إسحاق عن المغيرة عن أبيه قال يتي انتهيت إلى رجل يحدث قوما ناجي وجن ونمتن إلى رجل ونمتن يحدث قوما ينام متاني مغانا فجلست فقال سينزونا سيتي وصف لي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا بمنى غاديا إلى عرفات. An siffata min manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Mina zan je Arafa. Faja'altu atasharrafu ar-rikaba sai naje duk inda daga ayari ji arabka jama'a sai je ina bincike ina yake. Kullama rufi'at li jama'atun dufi'tu ilaihim hatta ataitu ila jama'atin min rakbin fantalaqtu fakhaddamtuhu. Naje wasu jama'a sai na maza naje gaban su. Fa nazartu fa araftuhu bis-sifa. Fa nazartu ya kalli manzon Allah fa araftuhu bis-sifa. Babu wani mutum ɗaya da aka san rayuwarsa tun daga farko suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har inda aka ɗauki cikin shi aka faɗa wajen masa sa'ayi da haihuwarsa shekara nawa yayi duk rayuwarsa ba abin da ya boyi babu wanda sayyidina Isa duk abin da ke Isa ke duk ba san rayuwar shi abin da ya shige shekaru kaɗan ba duka suka sani ba. Babu makhlukin da aka san shi tun daga farko har ƙarshe ciki da bai koman sa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa araftu shi na san shi bisifa fataqaddamtu bayna yaday ar-rikab falamma danawtu qala ba'duhum da rukusu yawan suka ce khalli an wujuhi ar-rikab ya Abdullah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ka rabu da mutane gaba kana zuwa gaba ga mutane ka bar mutane mana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'u fa arabun malam ku ƙyale shi akwai buƙatar da ke ta kawo shi. Da uku ku ƙyale shi akwai abin da ke tafe da shi. Fada nautu fa akhadtu bizimami sai ya je wajen manzo Allah sai riga ragaman abarhawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw qala bil khitami fa qultu sai nace ya rasulullah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haddithni bi'amalin yuqarribuni ila aljannati wa yuba'iduni minan nar. Duk wahalan da na yi wannan faman da na yi na zo har na zo ya manzo Allah abin da nake so ka faɗa min shine wani aiki zan yi shiga aljanna, wani aiki zan yi Allah ya nisa ni gaban wuta. Qala sai manzo Allah ya ce dama ba bata lokaci ba da a'a tuqimus salata ka tsaye da sallah, wa tutiyaz zakata ka ba da zakka, wa tahujjul baita kai aikin haji, wa tasumu ramadana kai azumi, wa tuhibbu lin-nasi ma tuhibbu an yuta ilayka abin da kake so ayi ma kai ma kai ma mutane, wa takrahu lahum ma takrahu an yuta ilayka abin da duk baka son ayi maka kai ma kar kai ma mutane. Duk duniya ina aka taba samun mutum makhlukin da ya zo ya shimfida rayuwa da tarbiyya a duniya irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai fada ma ba buƙatar shi, ba shi da buƙata a wajenka.
Kalli an wujuhin rikabi, abin da ya faɗa masa kenan, yi kaza, yi kaza, yi kaza, shi kenan an gama. Dama shi ma da ya taso ya zo ya je nan ya duba abin da yake so a faɗa miki kenan, kuma yana so ne ya karba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu fa arabun ma lahu ay fa hajatun ja'at bihi, wata bukata ce ke tafe da shi. Fada'uhu wa ma silatun wal arab wal irbatu wal ma'ruba al hajatu. وروى بعضهم أرب على الفعل الماضي. قال ابن الأعرابي معناه أي احتاج فسأل فما له. قال القتيبي أرب أي سقطت أرابه أي أعضاؤه وأصيب. وهذه كلمة لا يراد بها وقوع الأمر، وإن كلمة لا كي فدا كما أتي تربت يداك لله درك، يا زما كرم مغانا أكي فدا. كقولهم تربت يداك. وقيل ظاهره دعاء ومعناه التعجب، فيجري مجرى قوله لله درك. ويروى أرب بضم الباء وتنوينها معناه الرجل أرب أي حاذق، متمي حاذقي حاذقي أي ذو أرب وخبرة. يقال أرب الرجل بضم الراء إذا صار ذا فتنة، يضم ميكوكولوا من حنكل. Albagawi ya cika sharaɗin da ya ko? In ka ɗauke shi za ka karanta ko ko kawai ku za ka ya ɗauki ba wahala duka. Za ka ne kai ne ka karanta shi kai kafin ka zo ka zauna. Ba haka ba ne ba? قال حدثنا الشيخ الإمام الحسين بن مسعود رحمه الله قال أخبرنا أبو عثمان سعيد بن إسماعيل الضبي الهروي قال أخبرنا أبو محمد عبد الجبار ابن محمد بن عبد الله بن الجراح المروزي قال أخبرنا أبو العباس محمد بن أحمد ابن محبوب ابن محبوب ابن الفضيل المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى محمد بن عيسى ابن سورة الترمذي، شيء إمام الترمذي كنا يا زو تحنيا إمام الترمذي كنا الحافظ قال حدثنا موسى ابن عبد الرحمن الكندي الكوفي قال حدثنا زيد بن الحباب قال أخبرنا معاوية ابن صالح قال حدثني سليم بن عامر قال سمعت أبا أمامة يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب في حجة الوداع. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana khutuba a cikin hajjatul wada'i. Fa qala, sai ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa sallu khamsakum, ku yi sallah biyar, wa sumu shaharakum, ku yi azumin watan Ramadana, wa addu zakata amwalikum, ku ba da zakkan dukiyarku, wa ati'u za amrikum tadkhulu jannata rabbikum, ku bi shugabanninku za ku shiga aljannan Ubangijinku. Qala qultu li Abi Umama منذ كم سمعت هذا الحديث؟ Sai na tambayi Abu Umama tun yaushe ka ji wannan hadisi? Qala sami'tuhu wa ana ibn 30 sana. Yace na ji wannan hadisi ina dan shekara 30. Hadha hadithun hasan. Wa Abu Umama al-Bahili ismuhu Sudayy ibn Ajlana. Ka gani ko ya shiga tarjuma ke. Min Qais Ailana ibn Mudara نزل الشام ومات سنة 86 وهو ابن 91. وسليم بن عامر أبو علي الخبايري، ويقال الكلاعي الشامي. يا هو تشيك وهل سن وانيني واني وانيني واني. قال حدثنا الشيخ الإمام الحسين بن مسعود قدس الله روحه قال أخبرنا أبو حامد أحمد بن عبد الله بن أحمد بن علي بن منصور الملقب بالصالحي قال أخبرنا أبو الحسين علي بن محمد بن عبد الله بن بشران السكري ببغداد قال أخبرنا أبو علي إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أبو بكر أحمد بن منصور بن السيار الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق بن همام قال حدثنا الإمام الحسين بن مسعود قال وأخبرنا أبو سعيد الطاهري قال أخبرنا جدي عبد الصمد البزاز قال أخبرنا محمد بن زكريا الأظافري قال أخبرنا إسحاق الدبري قال حدثنا عبد الرزاق الدبري الماجن عبد الرزاق إننا شنو رويت مصنف عبد الرزاق إمام عبد الرزاق. قال أخبرنا معمر عن عاصم بن أبي النجود، عاصم ابن أبي النجود المقري، عن أبي وائل عن معاذ بن جبل قال يتي أن كربو لك سيدنا معاذ بن جبل الله يكرم سيدنا كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tafiya. Fa asbahatu yawman qariban minhu wa huwa yasiru, sai wata rana na waye gari na gaggani kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna yana tafiya. Fa qultu ya rasulullah, sai nace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akhbirni bi amalin yudkhiluni aljannata, ina son ka sanar da ni aikin da zan yi in shiga aljanna. Wa yubaiduni minan nari. Qala sallallahu alaihi wasallama qad sa'alta an azimin, lalle ka tambayi babban abu. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alaihi, amma yana da sauƙi a wajen wanda Allah ya hore masa. Kasan komai horewa daga Allah. In Allah ya hore maka abu zaka yi komai, kuma abin da Allah bai hore maka duk dabarar ka ba zai yi ba. Sai ce ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, ka bautata wa Allah kada kai shirka ciki komai kankantar shirka, saboda shirka ɗin nan ita ce take lalata komai. Wala qad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Wa tuqimu as-salata, ka tsaya da sallah, wa tu'ti az-zakata, wa tasumu ramadana, wa tahujju al-baita. Thumma qala, bayan ya tambaya aka fada masa abin da yake buƙata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai alkhairi ne da yawa, sai ce ala adluka ala abwabil khair, ba zan kara maka wasu abubuwa da yawa ba, sallah, azumi, zakka, haji, akwai abubuwa da yawa in kana so zan kara maka, duk zaka iya yi ka samu alkhairi. Sai ce as-sawmu junnatu, kaga azumi garkuwa ke, azumi ga sawmu junnatu, was-sadaqatu tudfi'ul khati'a, sadaka kuma tana kankare laifuka, wa salatu rajul fi jawfi, haka kuma sallan mutum a cikin dare. Thumma qara'a tatajafa junubuhum 'anil madaji hatta balaga jaza'an bima kanu ya'maluna. Thumma qala, sa'an nan sai manzo Allah kuma ya ci gaba da cewa ala ukhbiruka bi ra'sil amr, ala ukhbiruka bi ra'sil amri, wasan nuna maka ma'ana kan al'amari ba, wa umudihi da jikinsa umudinsa ba, wa zirwata sanamihi da kololuwarsa ba. Qultu bala, sai nace eh ina so. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah karimi ne, yana da karamci a jihun shi da hannunsa da iliminsa da komai da komai kane ma bayarwa yake. Qultu bala ya rasulullahi. Qala ra'sul amri al-islam, kaga kan al'amari duka musulunci, ka fara musulunci, ka riƙe musulunci, dukari ka fara ka shigo ta ƙofa kenan, ta hanya kenan. Kada ka yi wasa da musulunci. Wannan musulunci da Allah ya baka kake ganin shi da sauƙi, kaka ba wanda zai iya san farkon kakan shi da ya shiga musulunci ya zo kai har kanka kana ganin ba da wahala ka samu ba. Wayansu musuluncin nan kafin su same shi da suka yi jihadi, aka kakkashe wayansu, aka jimma wayansu, aka tarwasar da duke wayansu kafin su samu musulunci. Kai ka same shi cikin ruwan sanyi, yasa kana wasa da shi baka sanya. To manzo Allah ce musuluncin nan kai riko da shi. Duk duniya in sun kaskanta da musulunci, kai kar ka sake, ƙyale su, hasara suke mu kansu. Ba inda ƙasashen turawa za su yi wallahi ba su kan ba musulunci ne ya kai musu. Duk wannan hayaniyar da suke ci wallahi ba ta lokaci suke, ba ta lokaci suke. Za su yadda abin da suka yi, amma su samu tsira a wajen Allah sai an karɓi, sai an ce kowane ne sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wanda Allah ya sa mishi wannan ɗaukaka, ba za ka shiga musulunci ba sai ka biyo ta kofarsa, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ka zama musulmi kenan, dan kai aiki musulunci zaka shiga aljanna. Wace daraja kuma ta sai sama? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Duk duniya an tashi ana kiran sallar na Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ba zai cika ba sai an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk sa'an da kace ashhadu an la ilaha illallah ka tsaya, yalzamu min zalika anna muhammadar rasulullah, dilalatu talazum.
يلزم من ذلك أن محمدا رسول الله. كيف لزم ذلك؟ لما قلت أشهد أن لا إله إلا الله، من الذي علمك هذا؟ معنى محمد رسول الله. كما أنك إذا قلت محمد رسول الله يتضمن ذلك أن لا إله إلا الله. لماذا تضمن ذلك؟ لأنه قلت محمد رسول من؟ رسول الله. تضمن ذلك أن لا إله إلا الله، دلالة التضمن. صلى الله عليه وسلم. وأموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد. قولوا لوشكم ياجي. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ بس نونا maka abin da ke mallaka wa'annan ba duka baki ɗaya. قلت: بلى يا نبي الله. قال: فأخذ بلسانه، sai manzo Allah ya kama harshen sa mai albarka. Wa qala: ukfuf alayka hadha, kariki kame wannan, shine zaka tsira, in ba haka ba zai jefa ka wuta, Allah ya kiyaye. Fa qultu, sai Mu'az ya ce, ya Rasulullah, wa inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bihi? Ya manzo Allah, yanzu za a kama mu duk abin da muke fada, za a kama mu da laifin da muka yi? Fa qala, sai ce, sakilatka ummuka ya Mu'az, wa hal yakubbu an-nasa fi an-nar ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim? Akwai abin da ke jefa mutane wuta saboda har suka abin da suke fada da harshen su. In kana so saki harshen ka yi ta magana ka gani, ka faɗi komai, yanzu yanzu sai mutum ya shiga harshen mutum ya halaka. In kuma ka kame harshen ka shikenan ka tsira. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. ومعاذ بن جبل أبو عبد الرحمن الأنصاري الخزرجي مات في طاعون أمواس. كاكيتي معاذ بن جبل أبو عبد الرحمن الأنصاري الخزرجي متمن، الخزرجي متمن إلى كنا، مات في طاعون أمواس سنة 17 أو 18. وأبو وائل هو شقيق بن سلمة الأسدي، أدرك النبي صلى الله عليه وسلم، هذا يتبتر da cewa wannan sahabi ne. ولم يسمع منه شيئا. وذروة السلام أعلاه. قوله إلا حصائد ألسنتهم، يعني ما يختطئه من الكلام، شبه بما يحصد من الزرع إذا جز. وقوله حتى جعلناهم حصيدا خامدين، أي حصدوا بالسيف والموت حتى خمدوا، وخمود الإنسان موته. قال الشيخ الإمام الحسين بن مسعود رحمه الله: أخبرنا عبد الواحد ابن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو نعيم محمد بن إسماعيل وكيله قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زكريا عن عامر عن عامر سمعت عبد الله بن عمرو يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم، يتي ناجي منزون الله صلى الله عليه وسلم yana fadar cewa المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Al-muslim, musulmi cikakken musulmi shine man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda musulmai suka kuɓuta suka tsira daga hannunsa, min lisan daga harshensa, wa yadihi da hannunsa. Baka zagin su, baka cutar da su, baka yi musu yarfe, baka yi musu komai da komai, baka ɗebe dukiyar su, baka cutar da su, baka to shine zai sa ka zama musulmi. Wal muhajiru, cikakken wanda ya hijira kuma, man hajara ma naha Allahu anhu, wanda ya kaurace ma abin da Allah ya hana, shine cikakken mai hijira. هذا حديث صحيح. وعبد الله بن عمرو بن العاص ابن وائل السهمي القرشي أبو محمد مات سنة 69 ويقال 8، وأبوه أبو عبد الله عمرو بن العاص. وعامر هو عامر بن شراحيل أبو عمرو الشعبي كوفي، أدرك 500 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. يا رزقي صحابي متون تريبيا. مات سنة 400، يا مت شكرا 104. وقال أبو مجلز: عامر بن عبد الله، وروى عن الشعبي زكريا بن أبي زائدة أبو يحيى الأعمى همداني كوفي، واسم أبي زائدة خالد. قوله من سلم المسلمون أراد أن المسلم الممدوح، مسلمين da ake yabo da musulunci, wal muhajir al mamduh min hadhihi sifati man hadhihi sifatuhu, la anna al islam yantafi amman lam yakun bi hadhihi sifa. Wai cikakken musulmi wanda aka yabe shi kenan, baya nuna cewa in baka da wannan sifar mutum ya kafirce kenan, ya ce a'a, ba haka ake nufi ba. Wa huwa ka qawlihim annasu al arab, kamar yadda suke cewa ai in aka ce mutane larabawa kenan, baya nuna cewa wanda ba balarabe ba mutum ba ne ba ko. Wal malu al iblu, da yake lokacin su rakuma suka sani zai ce al malu al iblu, ai in aka ce dukiya to rakuma kenan. To in mutum na da tumakai ba dukiya ba ce, mutum yana da gona ba dukiya ba ce, mutum yana da yuridu al afdal al afdal minha. Kazalika afdalul muslimina man jama'a ila ada'i huquqillahi ta'ala ada'i huquqil muslimina. Kaga fassarar da yi haka kuma musulmi wanda yake ya hada haƙoƙin Allah madaukakin sarki, ya ba da haƙoƙin Allah madaukakin sarki, ya ba da haƙoƙin bayi, to abin da ake so kenan, ba wanda ya ɗaya ba. Wal kaffu an aradihim wa afdalul muhajirina, kuma ya ce fiyayyun waɗanda suka yi hijira, man jama'a ila hijrani watanihi, wanda ya hada cewa ya kaurace magarin shi, hijrana ma harrama Allahu alaihi, kuma ya kaurace ma abin da Allah ya haramta. Guda nawa kenan yayi? Biyu. قال الشيخ الإمام الحسين بن مسعود رحمه الله تعالى: قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا القاضي أبو زيد عبد الرحمن ابن محمد ابن حبيب النيسابوري قال حدثنا أبو الوليد حسان بن محمد الفقيه قال حدثنا القاسم ابن زكريا المطرز أبو بكر قال حدثنا سعيد بن يحيى قال حدثنا أبي قال حدثنا بريد بن عبد الله ابن أبي بردة عن أبي بردة عن أبي موسى قال: قلنا يا رسول الله، يا منزون الله صلى الله عليه وسلم، أي الإسلام أفضل؟ قال: من سلم المسلمون من لسانه ويده. هذا حديث متفق على صحته، أخرجاه جميعا عن سعيد بن يحيى ابن سعيد القرشي الأموي، وأبو موسى الأشعري اسمه عبد الله بن قيس، وابنه أبو بردة عامر بن عبد الله بن قيس. قوله أي الإسلام أفضل، والمسلم يفي أي خصال الإسلام، wani ɗabi'a ce cikin ɗabi'un musulunci shine wanda ya fi, to shine ya ce wanda ya mai man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Ina ma na salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi? Misalin ne baya zage su, baya ci mutunci, kuma baya sace dukiyarsu. قال الشيخ الإمام الحسين بن مسعود رحمه الله: قال أخبرنا محمد بن عبد الله بن أبي توبة قال أخبرنا محمد بن أحمد بن الحارث قال أخبرنا محمد بن يعقوب الكسائي قال أخبرنا عبد الله بن محمود قال أخبرنا إبراهيم بن عبد الله الخلال قال حدثنا عبد الله بن المبارك الليث بن سعد قال حدثني أبو هاني الخولاني عن عمرو بن مالك الجنبي الجنبي أو الجنبي قال حدثني فضالة ابن عبيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada a cikin hajjin bankwana, ala ukhbirukum bil mu'min, da bazan ba ku labarin wane ne mu'mini ba? Al mu'minu, cikakken mu'mini, man aminahu nasu ala amwalihim wa anfusihim. Mu'mini shine wanda mu'minai suka amince da shi akan kawo da su kuma akan dukiyarsu. Ina mana akan kawo kansu, akan kawo kansu. Ba zai cutar da su ba. To wa amwalihim ba zai taba Dukiyarsu ba. To ai wannan ba dukiyarsu, wannan dukiyar daula ce. Eh? Eh? Suna da haƙƙi a ciki? Wal muslimu man salima an-nasu bil lisanihi wa yadihi, wal mujahidu man jahada nafsahu fi ta'ati Allah. Al Mujahid man jahada nafsahu fi ta'ati Allah. Wal muhajiru man hajara al khataya wadh dhunub. Ina ma'ana wal mujahidu man jahada nafsahu fi ta'ati Allah? Mai jihadi shine wanda ya yaki kansa akan bin Allah. Eh? To sai an fara da jihadin nafsi kenan. To. Eh. Eh? A kace wanda zai kwantar da hankalin musulmi? A shi zai fada ya ba kan shi jawabi. Wanda ya mai? A ga ya ka canza ka faɗi abin da ka faɗa. To ka gani ko mutum ka ce ya tada hankali mutum ko kana tambayar me matsayi? Eh. Duk sa'an da za a yi magana, yi ƙoƙari ka fahimci me ina magana, me ake nufi da magana. Ciki za ka samu jawabi. Amma an ba kana ji ana magana ka shiga hayaniya sai ka shiga ruwa. Kaga da aka kama shi kansa sai ya janye. Da aka dawo da aka bin da bin janye sai ya ci ya ba kanshi jawabi ko? Fadalatu ibn Ubayd al-Ansari haka ne ko? Min bani Amr bin Auf wa Amr bin Malik Abu Ali al-Janbi yu'addu min al-Misriyyin wa jamb qabilatin min al-Yaman. Wa jamb qabilatin min al-Yaman. Manyan wanda suka san ilimin hadisi wannan maganganu masu tsada ake kawo musu. Abinda za ka kwana kana bincike kaga ya kawo maka shi cikin sakarta. Kuma matsayin shi a cikin ilimin ya faɗa maka magana, magana ta kare. قال الحسين بن مسعود رحمه الله تعالى: أخبرنا أبو حامد أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو سعيد محمد بن موسى ابن الفضل الصيرفي قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن عبد الله بن أحمد الصفار الأصبهاني قال حدثنا أحمد بن محمد ابن عيسى البردي قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان الثوري عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، ونمتن يازو وجم الله صلى الله عليه وسلم سيتي: يا رسول الله، يا من الله صلى الله عليه وسلم، أي الإسلام أفضل؟ ونمسلم يفي؟ قال: أن يسلم المسلمون من لسانك ويدك. Musulmai su tsira su kuɓuta daga harshenka da hannunka. Qala fa ayyul jihadi afdalu? Qala an yuqara jawaduka wa yuhraqu damuka. Yace wani yaki kuma yafi? Yace dokin da ka tafi da shi a kashe kai ma a kashe ka. Qala fa ayyu salati afdalu? Qala tulul qunut. Wace sallah ce tafi? Yace tulul qunut, wacce aka tsawaita ana addu'a kai yake. وجابر هو جابر بن عبد الله بن عمرو بن حرام الأنصاري أبو عبد الله السلمي، مات بالمدينة سنة 78. وأبو سفيان اسمه طلحة بن نافع المكي، والأعمش اسمه سليمان بن مهران الكاهلي مولى له، كنيته أبو محمد، مات سنة 148. وسفيان بن سعيد الثوري أبو عبد الله مات سنة 161. أنقم هذا السنة. قال الشيخ الحسين بن مسعود رحمه الله سبحانه وتعالى: أخبرنا الإمام علي الحسين بن محمد القاضي قال حدثنا أبو الطيب سهل بن محمد بن سليمان قال حدثنا والدي إملاء قال حدثنا أبو بكر محمد بن إسحاق قال حدثنا محمد بن العلاء بن كريب قال حدثنا أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن سفيان بن عبد الله الثقفي قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك. Ka faɗa min wani abin da cikin musulunci bayan ka ba zan tambayi kowa ba kuma. Kala sai ce: qul amantu billahi thumma istaqim. Qul, ka ce amantu billahi thumma istaqim. Gajeruwar kalma ce amma tana da faɗi ko ka ce na yi imani da Allah sa'annan ka tafi a miƙe, kada ka kwanta. Tafiya a miƙe kuma sai ai kamar ana yi ko. Sallallahu alaihi wasallam jawami'ul kalim. قال الشيخ الحسين بن مسعود رحمه الله سبحانه وتعالى: قال أخبرنا أبو القاسم عبد الكريم ابن هوازن القشيري قال أخبرنا أبو نعيم عبد الملك بن ابن الحسن الإسرائيلي قال أخبرنا أبو عوانة يعقوب بن إسحاق قال أخبرنا أبو داود الحراني قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا هشام ابن عروة بهذا الإسناد مثله، وهذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي كريب محمد بن العلاء وعروة بن الزبير بن عوام يكنى أبا عبد الله من تابعي المدينة، مات سنة 94 بالفرع، وهو ابن 77، وابنه هشام. روي أن عمر بن الخطاب تلا هذه الآية. يتي أن رويت سوى سيدنا عمر يا كرنت وانا آية: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. إن الذين قالوا تبس داهر للي وإن سكتي قالوا ربنا الله وبنجي الله ثم استقاموا سككم ميكي. قال استقاموا والله لله ولم يروغوا روغان الثعالب با كونه با واسني. وروي عن أبي بكر الصديق أنه قال لم يشركوا بالله، بس شركا با. وقيل استقاموا على الطاعة، سكا ميكي أتكم بين الله. يقال أقام واستقام كما يقال أجاب واستجاب. إيه. Ba zan tambayi kowa ba, abin ka faɗa min shikenan ya wadatar da ni. Babu bayani anna al-a'mala min al-imani wa anna al-imana yazidu wa yanqusu war raddu ala al-murji'a. To an shigo kuma cikin aqida ke. Al-a'malu min al-imani, cewa ayyuka aiki yana cikin imani, su kuma suka ce aiki ba shi da alaka da imani. Wa anna al-imana yazidu wa yanqusu, cewa imani yana karuwa kuma yana raguwa. War raddu ala al-murji'a. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Hadha nassun ghayru qabil lil jihad, ghayru qabil lil la. ويزداد الذين آمنوا إيمانا، هذا نص غير قابل للنزاع. وقال الله تبارك وتعالى: فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا. وقال الله جل وعلا سبحانه وتعالى: فاخشوهم فزادهم إيمانا. وقال: ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. وقوله صلى الله عليه وسلم، وقوله جل وعلا: والعمل الصالح يرفعه، أي يرفع العمل الصالح الكلام الطيب. قال الشيخ الحسين ابن مسعود رحمه الله: حدثنا أبو حامد أحمد بن عبد الله بن أحمد الصالحي قال حدثنا أبو القاسم إبراهيم ابن محمد بن علي ابن الشاه، أليس كذلك؟ قال حدثنا أبو أحمد محمد بن قريش بن سليمان بن قريش قال حدثنا بشر ابن موسى قال حدثنا خلف ابن الوليد عن جرير الرازي عن سهيل بن أبي صالح عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي: Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani ya karkasu tafarki tafarki, bid'un wa sab'ina, sabkashi 70 da wani abu. Wa afdaluha, fiyayyen al'amarin imani, la ilaha illallah, fadar karmar la ilaha illallah. Wa adnaha, mafi afdaluha la ilaha illallah, kololuwa kenan. Sa'annan da yin kaza da yin kaza da yin kaza, mafi kaskarancin shi kuma shine imatatul aza anit tariq. Kana tafiya kaga kwalaba ko menene kusa ko menene, mutum zai zo ya cutu, sai ka ɗauka kai race, shi ma yana cikin aikin imani. Wal haya'u shu'batun min al imani, wal haya'u shu'batun min al imani. Kunya, jin kunya kuma yana cikin tafarkin imani. Ma'ana duk sa'an da aka rasa kunya an rasa imani ke. Ma hiya al haya'u? Al haya'u inkisarun nafsani ya'muru bi fi'l al jamil wa tarki al qabih. Al haya'u inkisarun nafsani ya'muru bi fi'l al jamil wa tarki al qabih. Abinda ake ce mai kunya kenan. Inki yayi me?
Wannan ilimi ya saba da yadda
Me? Me?
Misali ya saba da yadda al'adar suke wajen ilimi ne kan wannan ta'arifin da aka.
Shi kenan an zo ne a barku kan abin da kuke, ko an zo ne a gyara abin da kuka sani?
Na'am.
Me aka zo yi?
Gyara.
Alhaya'u inkisarun nafsaniyyu ya'muru bi fi'lil jamil wa tarkil qabih. Ina ya saba da abin da aka mutane suka sani? Wayannan kalmomin manya-manyan malamai fa suka muke bi suna yi mu rubuta mu aji. Wani malamin Sheikh Abdullah Saleh shi yake karanta da Taysir al-Allam shekaru 50 baya ko 60 ba, ko yana nan ko baya. Taysir al-Allam shi ya karanta da mu. Mutumin Saudiya ne, mutumin Najd ne, kuma mutumin Buraida ne, Qasim. Allah ya bashi kokolwa. Kasan ana nan kowa na nan garin su, ana kaza, ana tarika, ana da an samu dama an je Saudiya shi ga ana so a fandare ma duk wanda ka sani ya karantar da gaila halari Ishmawi Izziya. Wani ya tashi aji, ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululuna, sai ya ce ai wannan shirka ne. To shi baya gaggawa. Sai da suka gama kakab ya firga ya ce ar-rajulu lahu malhaz, wanda ya faɗi wannan kalma yana da abin da ya dogara a kai. Ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hulul. Abin mamaki, dan Saudiya ne kuma Najd inda suke da zafin akida ne. Yace wannan yana da abin da ya dogara da shi. Uwa ya tsit kuma yana jira. An fada ne don ya goyi baya a diro ma mutane. Ai dama haka kowa yake. Department of Islamic Studies lokacin da muka ɗauki ana gyaran tafsirar littafai. Da ya zo ni ne na zo nake rarrabawa nake kula da waɗannan abubuwa. Ana samun wata 3 ana hutu. Sai a raba ma kowa na shi ce malamin da ya karantar da kai shekara nawa ka zo ka samu admission ka manta da shi ɗin nan, ka koma ka zauna zaman tahiya ka karanta ya fassara maka. Ba na karɓan fassara duk wani dan boko. Ka je ka koma wajen malamin ka na tsoro wanda da kake karatu a wajen shi, da ka zama dan boko shikenan sai ka fandare mishi, ka koma ka zaman tahiya ya fassara maka shi zan karɓa. Da haka aka yi waɗanda suka yi wannan lokacin fassarar su tafi daidai da duk wannan fassarar da abin. Ba kana karatu ba, ba kowa na gida ba ne ba. Alhadari ashmawi Izziya menene masu yin kaza masu yin kaza. To da an samu an je karatu shikenan sai a rena duk waɗanda aka bari ɗin nan aka taho. Yace a wannan malamin yana da abin da ya dogara akai. Kowa ya tsit yana jiran ya ji menene. Ko zan mece ce hujjarsa? Sai ɗauko hadisu shafa'a. Shi ranar lahira annabawa za su aje wajen wannan, ya ce aje wajen wannan, aje wajen wannan, aje wajen wannan. Karshe sai aje wajen wa? Sai ya ce mai ana laha, ana laha, ana laha.
A lokacin tare da mun haddace alburda bil harf alwahid. To amma daga baya sai kana son ku zubar, ayi kaza ayi kaza, kowa bai laifi ka ce yayi laifi, kowa menene da menene, kalmomin da mutum ya fada daidai, in yaje aka samu ba ma kuskure ba, ai ne kai ne ka fahimci kuskure, shi ka rusa duk abin da yake. Babu wanda ya tunanin cewa wannan magana za a ɗauka kafa hujja fa da ita bace. An taɓa yin wannan tunanin? To wannan kisan ta isa ta fitar da malam mai alburda? Ba ta isa ba? Me zai hana? A'a, me zai hana? Sai ya me ya same ka ne?
Akan gyaran da an yi ne, an gyara.
Kai tun da ka fita cikin birni ka shiga cikin kabilu kana aiki, kwakwalwa ka ta zama kabila.
Gabata malam.
Shi kenan sai kowa ya sit a cikin aji, ɗaliban Afirka kowa na jira ya an diro mamanan albusari. Ya akramal khalqi mali man aluzu bihi bil ijma' cewa haramun ne, shirka ne, me da me da me ne. Ashe rashin fahimta ne. Yace in aka je kuma manzo Allah sai ce me? Ana laha, ana laha, ana laha, ana laha. Wal haya'u shubat shine a nan muka kai sai ce al haya'u inkisarun nafsaniyyu ya'muru bi fi'lil jamil wa tarkil qabih. Ba haka ba ne ba? Abinda ake ce ba kunya ke. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن زهير بن حرب عن جابر عن جرير وأراد بإماتة الأذى عن الطريق ما يتأذى به المارة من شوك أو حجر أو نحوه. يهديكم الله. قال الشيخ الحسين بن مسعود رحمه الله قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن أبي نصر الكوفاني قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن ابن عمر ابن محمد بن إسحاق التجيبي المصري قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن يحيى الزهري القاضي بمكة قال حدثنا أبو خالد يزيد بن محمد بن حماد العقيلي قال حدثنا حجاج الأنماطي قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا سهيل بن أبي صالح بهذا الإسناد مثله وقال بضع وسبعون بابا أعلاها شهادة أن لا إله إلا الله. وأبو هريرة اسمه عبد شمس الدوسي اليماني، ويقال عبد الله بن عمر، مات سنة 57، ويقال 8 بالعقيق. عقيق يهني الجامعة الإسلامية كده. وهم إلى المدينة. وأبو صالح السمان الزيات مديني واسمه ذكوان، كان يجلب الزيت أو السمن إلى الكوفة، مولى جويرية الغطفاني، وابنه سهيل قد سمع منه. كذا أبو شيني السماني، أبو صالح السمان abin da yake yi shine yana kasuwanci ne, shigo da mai, ya je shigo da man girki, man shanu, man girki, sana'a shi kenan. Malamai ba sa zama da haka, shi kowa da sana'an da yake yi, saboda kar a yi musu cin zarafi, kar a wulakanta su, saboda su kare mutuncin ilimi. Wa yuqalu bid'un ma bayna thalathati ila al-ashara. Abinda ake cewa bid'u daga uku zuwa 10, ɗaya, biyu, uku, daga uku zuwa 10 shi ake cewa bid'u. Wa asluhu al-qita'u, aslu al-bid'u al-qita'u, wal bid'u min ash-shay'i al-qit'atu minhu. Ana ji? Wa nayifun lima zada ala al-aqdi min al-wahid ila al-thalatha. Haka ce nayifu daga ɗaya zuwa uku. قال الخطابي معنى قولي الحياء شعبة من الإيمان أي الحياء يحجز صاحبه عن المعاصي. معنى كنيا إتكي حنا متين يشيغ صابا الله فصار من الإيمان شيء زموينا إيماني.
Izil imanu yanqasimu ila i'timarin lima amara Allah bihi, saboda imani ai ya kasu abin da Allah ce kai kai, abin da Allah ya hana ka hannu, wanti hay amma naha anhu, to ta inda ya zamo imani kenan. Lil imani yatruku lil haya'i, wa minhu al hadith idza lam tastahi fasna' ma shi'ta. In dai baka ji kunya ba to ka aikata abin da gada. Duk wanda bai ji kunya ba zai aikata abin da ya ga dama saboda ba shi da kunya. Yuridu man lam yashabu al haya'u, man lam yashabhu al haya'u sana'a ma sha'a min irtikabil fawahish, zai aikata abin da ya ga dama dan baya jin kunya. Wa muqaranati al qaba'ih, falamma kana al haya'u sababan yamna'uhu anil ma'asi kal imani udda al haya'u min shu'ab al imani wa in lam yakun amran muktasaban. Ko da yake imani ba abu ne da zaka yi surutu ba. Lokaci yayi? Lokaci yayi?
Da ba da lada. Ya kara ma lafiya.
Sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matsayinsa wajen Allah ya shige duk abin da kake tsammani fa. An fahimta? Matsayin manzon Allah wajen Allah, Allah shi ya sani, ba wanda zai iya maka wannan bayani. Duk kuma abin da yake faruwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shimfiɗa ake yi na ɗaukaka fa. Shimfiɗa ake yi na ɗaukaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da Nana Khadija a Makka, sai ta zo ta rasu. Ana ce wannan shekaran Amal mai Amal Huzni, wa kuma cikin Makka ya rasu? Abu Talibin. Ya je Taif aka yi mishi me? Ya biyo alfarman wani ya zo aka saka shi Makka. To shi kenan abin da ya faru shi kenan Allah baya son shi kenan? Allah ya wulaƙanta shi kenan? Sai Allah ya nuna mishi in kasa ta yi maka kunci Makka babu wacce babu wane ba komai ba za ka yi ba. Allah ne ya je maka wannan don ya nuna musu ba ya kika ba ne, sai ya ɗauke shi kai shi sama aka yi Isra'i da Mi'iraji. Ya je thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Da can da kasa wani yafi daraja. Su manzo Allah ɗaukaka ya samu ko kaskanci ya samu? Ba haka ba ne ba? Ɗaukaka ya samu ko kaskanci? Ɗaukaka ya samu. Ya je ya ce hatta wasaltu ila hadin asau sarifal aqlam. Yace ra'aytu rafrafan akhdara. Shefi da koriya shar a ƙarshen kyau kenan a duniya. Manzo Allah ya je nuna mishi wannan. Ba haka ba ne ba? To shi yasa duk abin da yake faruwa game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shimfida ake, sai dai kai ka samu abin da zaka samu don ka samu lada ko daraja ko ka samu ɗaukaka wajen Allah madaukakin sarki. Amma dangane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gama da wannan. Wanda Allah ya yabe shi, wa innaka la'ala khuluqin azim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Inna Allaha bitawkid wa mala'ikatahu, mala'ikun Allah da mala'iku da ɗan adam da aljani wa yafi yawa? Eh? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. In kuka yi ɗaya sai ku a baku goma. In kai manzo Allah ɗaya sai a baka goma. Mana wannan da aka ce kai ne kai ne don kanka. Amma dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya mishi salati, kuma waye zai zo ya mishi abin da zai bai samu ba? Wa zai zo ya manzon Allah abin da bai da shi? Wa zai zo ya manzon Allah abin da zai kara mishi lada ya sa ya samu ɗaukaka? Allah an yi wannan an gaba. To shi yasa a aikace a lokacin sahabbai suke cewa fadainahu bil arwahi law kana yufsada. Sai na Abubakar ce suna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya tuna cewa kar abokan gaba kafirai su zo ta baya su safi manzon Allah, sai ya zo ta baya, in za a kashe a kashe shi, ya tuna ya je gaba, ya tuna kamar ya zautu. To shine fa ya fanshi manzon Allah kenan da ranshi. Amma yanzu kai ka fanshi manzon Allah daga me?
Ka fanshe shi daga me? Kar a kashe shi? Kar a cutar da shi? Kar a yi menene da menene da menene, saboda kai ka samu lada, ka samu ɗaukaka wajen Allah. Tun daga zamanin manzon Allah har ana da kasa, duk wani abin da ya faru manzon Allah sababi ne na ɗaukaka. Ka taɓa ganin shekaran da aka yi maulidi duniya duka kaman bana? Eh? Duk inda ka buɗe mai ake yi? Ba maulidi suna tashin hankali, ana zanga-zanga, ana goyon bayan wa? Ana tunawa da wa? Ana goyon bayan wa? Ana la'antar wa? Kafirai arna makiya. Ba ku sani ba. A lokacin kowa ya tashi, sai na kare manzon Allah, sai na kare manzon Allah. Ka kare shi daga me? Babu abin da zai, babu shi, ya gama ya tafi, to sai me? Ya gama, Allah ya ɗauki kayan shi ya tafi. Yanzu zaka kare shi ne daga me? Zaka kare kanka da addininka don ka samu dokaka wajen Allah. Manzon Allah an gama. Ya yi me? Ya fito? Da bai fito ba ne ba? Eh? To kafan shi da me? Ya taba me? Shi ma manzo Allah da yake na ana yi mishi abin da ya taba ran shi, abin da ya bata mishi rai, abin da ya taba ran shi. Wannan abin yana nuna darajarsa ne ko kaskanci? Daraja ce ta ɗaukaka. Aka ce duniya kasa, Makka ta yi mishi tsanani, zo sama. Subhanallazi asra bi, an ce subhanallazi yana kasa, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna alayhi. Mala'ika Jibril da ya zo ya ɗauke shi suka tafi, sai da aka kai inda sai ya ce nan da ka gani ba zan yi tsallakawa ba, iyakaci na nan, duk wani makhluki da ka sani iyakaci shi nan, kai zaka tafi, ban da kai kadai, kai zaka je inda aka kira ka, kai zaka je ka gana da Allah, ni na je na taho da kai ne, amma ba zan iya tsallaka nan ba. Eh? An gama? Ab duk wannan bata lokacin su. Wanda Allah madaukakin sarki ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wan najmi idha hawa. Wan najmi ba alfaza zai ce alam yuqsimir rahmanu bin najmi idha hawa ala annahu ma dalla qatun. Yace wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma yantiqu in huwa illa wahyun allamahu dhu mirratin thumma dana فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى. إتي ما كذب الفؤاد ما رأى لقد رأى من آيات ربه أفرأيتم الله. وند الله ya gama da wannan duka, wani mai warin baki zai faɗi magana kuma ka je ka tada hankali ka da giya da komai da komai. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
An yi ba za a taɓa yi. An gama. Wallahi tallahi. Kai.